Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu a cikin wannan zama namu na karatun fiqhul mu'amala, a inda muke ɗaukan ɓarayi na farko a wannan majalisi, shine abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. To maudu'in da za mu tattauna a kai yau shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a akan abin da ya shafi neman aure. Kamar yadda muka sani, malamai na fikihu suna da ka'ida cewa al'aslu fil uqud wal mu'amalat al ibaha. Asali a cikin dukkan wani mu'amala da za a kulla, sawa'un na cinikayya ne ko na auratayya, asali a cikin shari'a shine halascin yin haka. Ba a haramtawa sai inda akwai wani dalili na shari'a da ya zo ya haramta. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Nisa da ya tashi lissafo mataye wanda aka haramta ga mutum ya aura, bayan duk Allah ya gama lissafo mataye ta fuskan nasaba da ta fuskan shayarwa, sannan kuma da abin da ya shafi ta fuskan surukuntaka, Allah sai ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, duk abin da ba waɗannan ba an halasta maku. Kaga asali shine halascin, wanda aka haramta din sai zama wani hukunci ne mushtaqqun min al-asl, wanda yake shi an fitar da shi daga cikin asali ne. Amma al-aslu shine halascin kulla mu'amala ta auratayya ga kowane miji ko kuma kowace mata, ba damar babu dalili na shari'a da ya zo haramta yin haka. To a bisa wannan, idan mun ce hukunce-hukunce na shari'ar musulunci wajen kallo da kuma lura da abin da ya shafi shi kanshi kulla mu'amala ta auratayyan, duka za mu ɗaura shi a ƙarƙashin babin almawane. Almawane jam'i na mani, wato shine abin da ke zuwa ya hana wani hukunci ya tasiri a cikin hukunce-hukunce na taklifi. Kamar yadda muka ce, shi mani'i wajen ma'anansa shine ma yalzamu min wujudihi al-adam wa la yalzamu min adamihi al-wujud wal adam. Shine abin da yake idan an same shi to yakan lazumtar da a rasa ibada. Hakanan kuma ba samunsa ba zai sa kuma dole a samar da ibada ba ko a rasa ibada. Kamar yadda muka ce, auren nan ya karkasu kaso kaso ta fuskan lura da wanda zai auren ya zama wajibi ko makamancin haka ga duk wanda yake zai yi. To dole da akwai abubuwa na mawani, abubuwan da suke zuwa su hana shi kanshi tasirin auren. To a bisa wannan, idan mun kalli wannan cewa shi hukuncin neman aure za mu ɗaura shi a cikin babin abin da ya shafi mani, wato abubuwan da suke zuwa su hana shi kanshi a nemi auren, tunda al'asulu shine a yi auren. To su abubuwan da suke hana neman auren a karan kansa a matakin farko, ko kuma zartuwan neman auren bayan an riga an ɗaura shi, to malamai sukan kasa su guda uku. Sukan ce da kwai manual ibtida wadda abin da ke hana ka nemi auren a matakin farko, sannan kuma yana hana ci gaba da dawamar zaman auren. Wato a tashin farko an hana, idan ka nemi auren irin wannan ba za a yi ba. Hakanan kuma ko da an yi auren a bisa rashin sani, sai daga baya aka gano haka, to an hana kuma a ci gaba da dawwaman zaman auren gaba ɗayansa. Shine kamar misali wancan jinsi na mata da muka kawo da Allah subhanahu wataala ya hana auratayya da su a cikin Alkur'ani. Shine kamar a ce mutum ya auri wanda yake suna da, wato sun haɗa shayarwa ta fuskan uwa, an shayar da su a waje guda. Kaga wannan a matakin farko ba zai aure ta ba. Sannan kuma ko da an yi auren bisa rashin sani, saboda haka idan daga baya aka abun nan, saboda haka labari ya zo akan cewa aka samu shaida cewa wannan mata an shayar da su, saboda haka ya hana kuma a ci gaba da zama auren. Dalilin wannan shine kamar abin da ya zo a cikin kisan Uqbah bin Harith, wanda hadisin sa yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa ya auri wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma ya zauna a garin Makka.
Bayan an yi auren, sai waƙa sai wata mata tsohuwa sai ta ce na shayar da shi Ukuba da kuma matan da ya aura. To kaga an sami abin da yake manual ibtida wadda abin da yake zai hana a fara aure a matakin farko, sannan kuma ko da an shiga cikin auren za a raba shi. Saboda haka bai kasa a gwiwa ba, sai taso daga garin Makka ya zo har Madina, ima manzo Allah fatawa akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa to kaifa wa qad qila, ya za ka yi to bayan an riga an faɗa? A wata ruwa ya ce fariqaha anka, ya ce ka je ka rabu da ita. Aka ɓata auren saboda an samu wani abu da zai hana farar da auren a matakin farko, sannan kuma zai hana dawwaman ci gaba da shi auren ko da bayan an riga an ɗaura shi. Sannan kaso na biyu daga cikin shi mani'i da ke hana a neman aure shine akwai abin da ake ce mashi mani'ul ibtida faqat duna dawam. Mani'ul ibtida'i faqat duna dawam, wato abin da ya hana a farar da neman auren kadai a matakin farko, amma kuma idan ya auren ba laifi za a iya ci gaba da zamantakewan auren. Shine abin da ya zo a cikin nassin hadisu Annabi sallama yake cewa la yakhutubu ala khitbati akhihi, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, cewa kada ɗayan ku ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Wannan kaga hani ne akan a matakin farko, amma da zai saba ma haka sai kuma ya je ya auren, to ba za a ce kuma a ɓata auren ba, sai dai a ce ya yi laifi na wannan saba ma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a bisa wannan dan tsokaci akan wannan, akan hanin neman aure akan neman auren dan uwa, to shi ma da sharaɗin idan wanda yake neman auren sai an cika sharaɗi guda biyu. Na farko, idan an karkata zuwa gare shi, idan an karkata zuwa gare shi kamar amsa masa magana. Amma nema inda ba amsa ba, saboda haka wannan an bar kofan a buɗe, kowa ma na iya zuwa, ɗa ya je, uba ya je, yaya ya je, kan ya je. Saboda haka duk wanda dai aka samu ya samu, duka dai an samu abin ya zo gida, abin ya zo gida. Saboda haka musulunci bai hana ba. Abin da aka hana shi ne bayan an karkata zuwa ga wani an samu shi magana, wani kuma ya zo. Sannan kuma sharadi na biyu shine sharaɗin shi wanda a shari'a ya hana a nemi aure akan neman aurensa ya kasance salihi ne. Da haka idan ya kasance fasiki ne ko yana da mummunan shaida, to ba hana wani salihi ya je neman aure akan neman aurensa ba. Kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin littafin sa Sharh Mumti ala Zadil Mustaqni yake cewa wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi da ya ce wala yakhutubu ala khidbati akhihi, kada ya nemi aure akan neman auren dan uwansa, wannan am ne urida bihil khas, wato hukunci ne da ya game kowa, amma ana nufin wasu daga ciki, wato ana nufin salihan bayi. Wanda yake ba salihi ba, ba laifi, saboda ka koda an sa masa a tura wani salihi ko wani wanda ya fi shi salahiyya, saboda haka ya je nemi auren a wannan matakin. To wannan shine abin da ake cewa shi mani'ul ibtida faqat, wato abin da ya hana a farar da neman auren a matakin farko, amma kuma a wajen dawam, wato ci gaba da zamantakewan auren, wannan ba hana ba. Abu na uku shine abin da yake mani'ud dawam faqat dunal ibtida, wato abin da ya hana a nemi aure ko a ci gaba da zaman auren kadai a halin dawwaman ci gaba da zaman auren, amma ta fuskan a farar da neman auren a wani karo na biyu, wannan ba hana ba. Shine kamar abin da ya shafi misali saki. Wannan sakin misali ko dai ya zama saki ne raji'i ko ya zama saki wanda yake ba'in. Saki raji'i shine kamar mutum ya saki matansa sakin da bai kai uku ba misali, saboda haka sai kai ma har ta gama idda bai dawo da ita ba. To kaga a nan daga sanda ya sakin an hana ya ci gaba da zama da ita a shari'a har sai ya dawo da ita. To amma idan ta gama idda bai dawo da ita ba, to ba hana kuma ya zo ya farar da wani sabon aure ba tsakaninsu. Idan kuma sakin ya kai ba'in, saki wanda yake ya zama ya kai uku, ko sakin ya zama fasko, ɓata auren aka yi gaba ɗaya, to wannan ba zai aure ta ba, kamar yadda ayan Qur'ani ta ce hatta tanki hazaujan ghayrakum, har sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. A wata ruwayan kuma na hadisi Annabi sallallahu wanda yana cikin sahihain, yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa har sai ya ɗanɗane zumanta, Ita ma ta ɗanɗani zuman shi, wato shi miji na biyu kenan. Sannan idan ta fito, shi miji na farko na da dama ya zo ƙara nema. To wannan shi ake ce mashi mani'ud dawam dunal ibtida, wato abin da ke hana dawamar da zamantakewan auren, amma kuma baya hana farar da neman auren a karo na biyu. To wannan idan mun kalla duka a ƙarƙashin hukunci na mani, wato abin da ke hana neman auren a dunkule. To idan muka dawo game da ita matar da za a nemi auren nata, to shi ma a nan shari'ar Musulunci ya kalli abubuwa ne guda biyu. Sharaɗi duk matan da za a nemi aurenta, abu na farko shine kada ya zamo wani ya riga shi nema, kamar yadda muka kawo a cikin wancan nassin hadisi wanda yana cikin Musnad da Imam Ahmad da isnadi wanda ke ingantacce. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wala yakhutubu ala khitbati akhihi", kada ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Sannan na biyu daga cikin sharaɗi wanda ba a son a rusa shi a wajen neman auren shine kada ya zama ita wannan matan tana daga cikin matayen da yake shari'a ya hana a nemi auren irinsu a wannan matakin, ko dai neman auren ta abadiyan, har abada ba za a nemi aure ba, shine kamar wanda suka shigo cikin wancan kaso guda uku, ko wajen nasaba misali. Saboda haka duk wanda aka hana ka aure ta saboda nasaba, to wannan hani ne abadiyan, babu wani hali da ya zo a ce kuma misali ka dawo ka aure ta, kamar kanwa, yaya misali, uwa, kaka, ya da makamantansu. Da kuma wanda su kuma hanin da aka yi din an hana ne na wani lokaci, shine kamar abin da ya shafi surukuntaka. Idan mutum ya aure uwa, to ba zai aure mahaifiyarta ba. Wannan auren hani ne wanda yake abadiyan abadiyan. Ta wajen ya ta ita wannan mata da ya aura, shi hani ne na wani lokaci, shi ne da sharaɗin idan ya tare da uwan. Idan bai riga ya tara da uwan ba, saboda haka kafin uwan ya tare da ita sai ga yan, ya iya cewa saboda haka ya fasa. Zai iya cewa ya fasa saboda haka ya ga yan yana so. Wannan shari'a ya halasta masa, kamar yadda nasa Alkur'ani ya zo da shi. Haka nan haɗawa tsakanin yan uwa mata biyu, to shi ma wannan a lokaci guda ne. Kun ga za mu ga cewa wannan hani ne na wani lokaci, ba na gaba ɗaya ba. Saboda haka shine kamar yadda Allah ya ce: "Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf." An hana ku haɗa yan uwa mata biyu a lokaci guda, amma idan ɗaya ta rasu ya iya aure ɗaya, ko kuma suka rabu da ɗaya, saboda iyayen suka ga za su bashi kanwan ko yayan, saboda haka shari'a ya halasta masa. Hakanan abin da ya shafi kaso na uku shine wajen abin da ya shafi a shi wanda aka haramta ta wajen shayarwa, su ne wa akhawatukum min rada'a, yan uwanku wanda yake wajen shayarwa, shayarwan da ya zamo ya kai mataki na a haramta, wanda yake jawo a tahrim, ka iya zama muharrami saboda shi, shine shayarwa guda biyar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha radiyallahu anha. To wannan da muka kalla a duka bayanin da muke shine matan da za a aura kada ta zamo cikin wanda shari'ar Musulunci ya haramta aure ta. Bayan wannan, daga cikin matayen da yake shari'ar Musulunci ya haramta aure su shine matayen da suke cikin idda. Na wannan idda, ko dai idda na saki ko kuma idda na takaba na mutuwa. Idda na saki wanda shine na farko, idan mace tana cikin idda, wannan iddan ko da ya zama idda na saki wanda yake raji'i, wanda ke za a iya dawo da mata, kamar saki ɗaya, kamar saki biyu, tauna ittifakan haramun ne ga wani ya nemi wannan auren wannan mata, saboda har sai ta gama iddanta. Idan mijin bai dawo da ita ba, to wannan ya iya zuwa. Saka ba zai je nemi aurenta a wannan hali tana cikin wannan idda ba, domin da kwai alfarman shi wannan miji na farko, dan da za ta mutu a wannan hali zai gadanta, domin har yanzu matansa da hukuncin matansa. Hakanan shi ma da zai mutu za ta yi gadon shi, da yana da hukuncin mijinta. Amma sakin da yake a ba'in, wanda ta nisanta ga shi mijin farko, shine kamar fasko aka yi, an ɓata auren ne kai tsaye, Kamar ta fuskan hul'i da aka yi, ta bashi wani abu don ta fanshi kanta daga wajen mijin, ta halin da yake ba cutar da ita yake ba, ita ce ta ji ba ta ra'ayin zama da shi, saboda haka sai ta bashi wani abu sai ta fanshi kansa. Shi ake ce ma hul'i, wanda bayanin su zai zo gaba insha Allah a darussan mu na gaba. To idan ya zama faskun ne ko kuma ya zama an ɓata auren, auren ya ƙare ne ta hanyar an yi sakin da ya kai uku misali, to shi ma a nan ba zai nemi auren wannan mata ba a sanda take wannan idda na jini, saboda har sai ta yi tsarki, har sai ta yi tsarki. Wannan shine ka'ida na shari'a. Kaso na biyu ƙarƙashin wannan ita ce matar da yake tana cikin idda na takaba na mutuwa, mijin ya rasu, a saboda za ta yi mashi takaba. Idan mai ciki ne, za ta yi takaba ta hanyar idda na haihuwa, saboda da zaran ta haihu shikenan ta gama takaba ɗinta, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Idan ba mai ciki ba ne, to za ta yi wata 4 da kwana 10. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. So ka wata 4 da kwana 10 idan ta yi waɗannan, to ta gama. To a wannan halin da take idda na takaba, to musulunci ya hana a zo a nemi aurenta a cikin wannan hali. Idan mutum ya haka ya yi laifi, sai dai ya iya yin wani abu da ake ce mashi at-ta'rid. At-ta'rid shine jirwaye da kaman wanka. Bai tasrihi ya bayyana a fili ƙarraba cewa yana santa, amma ya iya ya jirwaye da kaman wanka, shine kaman kyauta, kaman yawan yabo, wanda zai sa a cikin zuciyarta ta ji cewa kamar yana son zama tare da ita. Za ta sa shi a cikin lissafi, su haka daren da ta karkare ta kaba ko kuma ta karkare abin nan, wannan idda na saki wanda yake ba'in, wanda yake saki manisanci, ba saki wanda yake raji'i ba. Sau haka wannan a cikin shari'ar musulunci ya halasta, mutum na iya yin wannan, amma ya fito ya bayyana a fili karara, to wannan an hana. Da wannan malamai suka tattauna game da wanda yake shi ya bayyana buƙata ko neman auren ga matan da yake tana cikin idda, misali na mutuwa, ko tana cikin idda na talak, wato na saki, sakin nan wanda yake ba'in ne. To saboda haka malamai suka tattauna akan to ina hukuncin wannan neman aure nashi. Babu wanda ya saɓani cikin malamai akan cewa wannan neman auren an hana a cikin shari'a, abu ne wanda yake an hana, an haramta shi. To amma idan bayan ta gama takaban ko kuma bayan ta gama idda ɗin na wannan sakin, ya halasta daga baya kuma a zo a yi masa auren, ko kuwa ba za a yi ba? Misali, mun fahimci maganar namu, a matakin farko ya nemi aurenta tana cikin idda na saki, sakin nan wanda yake kuma ba saki ne wanda za a yi kome a cikinsa ba, ko a cikin idda na mutuwar shi miji. Mun ce wannan kaulin wahidin cikin maganganun malamai ba ya saɓani ba akan cewa wannan ya haramta. To amma kuma duk da yake haramun din ne, to sai zama kuma ba ya auren ba sai bayan ta gama idda din ko ta gama takaba. Shin za a iya zartar da wannan aure kuma za a iya yin sa? To a nan sai ra'ayin malamai ya zo biyu. Jamhurin malamai suna ganin cewa ya halasta, amma ya yi laifi, domin suna ganin hanin ya shiga cikin abin da yake khariji ne, abu ne wanda yake wajen wasu rukunai da kuma sharɗa da suke cikin auren. To shi kuma ka'ida na shari'ar musulunci shine idan haramci ya shigo cikin zatin aiki ko cikin wani abu na rukunansa ko sharɗansa, shine yake lalata aiki. Amma idan ya zama khariji, ya fita daga cikin waɗannan, sai dai a ce mutum ya yi laifi, amma ba za a ce abin nan ɗinsa ya lalace ba, ba za a ce wannan ibada ta lalace ba. Ne suke cewa wa in atat tahrimu fi nafsil amal aw sharɗihi fa dhu fasadin wa khalal. Idan haramci ya shiga cikin shi kanshi zatin aiki ko cikin sharɗansa ko rukunansa, to sai a ce ya lalace, an samu gibi a aikin. Amma idan wasu umur ne, al'amura ne, wasu abubuwa na sai kharijiya, to sai dai a ce an yi laifi. Dan haka suke cewa wannan neman auren da yi a cikin halin da take cikin takaba Ko take cikin idda na saki wanda yake saki ba'ini, to sai dai a ce ya yi haram, amma kuma baya nuna a haramta mashi aurenta ko da bayan ta gama yin tsarkin. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Amma Imam Malik yana cewa a'a, yana cewa a'a. Ya ce idan ya nemi aurenta a cikin halin wannan saki wanda yake ba'in ko cikin halin takaba, to bayan ta yi tsarki, shi da ya nemi auren a hana mashi aurenta, a hana mashi aurenta. Saboda sai dai wani ya zo ya nemi auren. Dalilin Malik a nan shine yake cewa da kwai ƙa'ida na shari'a musulunci shine man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauta wani abu na shari'a kafin lokacin abin ya zo, to za a yi masa hukuba a shari'a ta hanyar haramta masa wannan abun. Za a yi masa hukuba ta hanyar haramta masa wannan abun. Misali, kaga shi wanda ya nemi auren ya gaggauta kafin lokacin da shari'a ya halasta masa yi, saboda ka sai ya masa hukuba tunda ya yi gaggawa, sai ya ce to wannan abu ya haramta gare shi. Misali, kamar abin wanda suka nuna a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi abin da zai ƙarfafa wannan ka'ida, kamar mutumin da ya sanya tufafin alhariri a duniya, kaga shi an haramta masa sawa a lahira, saboda da ya yi haƙuri da mai Annabi sallama ya ce wannan tufafin tufafi ne na 'yan aljanna, kuma kamar yadda Allah masu subhanahu wataala ya faɗa cewa libasuhum fiha harir, tufafin 'yan aljanna shine harir. To shi ya sa a duniya, saboda haka sai aka haramta mashi ya sa a cikin, sai aka haramta mashi ya sa a lahira, ko ya sha a kofin zinare ko azurfa a duniya, to a lahira sai ya haramta mashi, saboda ya gaggauta wani abu da aka abun aka haramta masa, bai bari lokacin sa yayi ba sai yayi. So haka wannan ka'ida ce muhimmiya. Wala Allah wannan shine mahangan Imam Malik ya kafa a bisa wannan ka'ida, yake ganin cewa ba za a ba shi dama ya ci gaba da zamantakewa da ita wannan mata ba, sai dai wani ya aura. To wasu malaman sun ƙoƙarin haɗa dalilan guda biyu, sai ganin cewa da bambanci tsakanin wanda ya da gangar da wanda ya bisa rashin sani. Wanda ya da gangar ya sani, ya yi da gangar ne, to sai a haramta mashi, sai a masa uquba, domin shi mai ta'addanci a cikin shari'a musulunci ko wanda ya wuce gona da iri, babi na sauƙi ko ruksa ba ta shiga cikinsa. Shi yasa suke da ka'idan ar-rukhasu la tunatu bil ma'asiya. Su sauƙi na shari'a ba ta ratayuwa ta hanyar saban Allah. Saboda wannan yayi sako ne, saboda wannan na sauƙaƙa masa ya dawo ya auri matan bayan ya neme ta a halin da take idda ko ta gaba, sai ya ce to shi a kulle masa wani kofan ana shi. Ba wanda yake shi rashin sani ne, kaga shi ba ta'addanci yayi ba, ba kuma zalunci yayi ba, ba keta alfarman shari'a yayi ba, to a nan sai a buɗe masa ƙofa, sai a ɗauko masa ra'ayin, a ɗauko masa fatawan jamhurin malamai wanda suke ganin cewa a iya ba shi dama sai auri wannan mata. To waɗannan a dunkule su ne hali ko yanayi da aka hana mutum ya nemi auren wata mata. Sannan kuma mun kawo kuma mataye wanda yake shari'a ya hana ga mutum ya nemi aurensu, kasancewan wasu abubuwa da suka zo suka hana na shari'a, wanda kuma mun ce ka'ida na shari'a shine asali shine halascin neman auren. Shi yasa ba mu kawo cewa ya halasta ya auri kaza ba, ya auri kaza ba, ya auri kaza ba, ya auri kaza, saboda shine asalin. To kuma aka ce za a lissafo su suna da yawa. To amma menene hukunci wanda musaqqu min al-asli, wanda shi an fitar da shi daga asali ne? Saboda haka shi yasa sai muka takaita akan waɗannan. Idan an cika waɗannan sharɗa da shari'a ya ba da, to babu laifi su haka a nemi kowace irin mata ce, ba damar musulma ce ko kuma kitabiya ce wanda ke ahlul kitab. Saboda haka inda ba mushrika ce ba, saboda haka mutum na iya nema. Daidai kuma maslahan mutum ne wajen, kamar yadda bayani zai zo wajen irin matan ko matan da ya kamata a ce mutum ya lura wajen aurensu. To wannan a taƙaice shine darasinmu na yau, kuma abin da za mu tattauna a kai kenan shine abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a game da neman aure da kuma irin matan da za a aura. Insha Allah darasi na gaba abin da za mu tattauna a kai shine siffofin matan da ya kamata A ce an aura da kuma siffofin mijin da ya kamata a ce an aura an yi zamantakewan aure da shi. Nas'allah al'azim rabbal arshil karim an ya'simana min zalal wa an yuwaffiqana fil qawli wal amal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.